الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai albarka domin ci gaba da karatun littafinmu na La ilaha illallah. Kamar yadda muka sani, yau muna 2 ga watan Rabiul Akhir, hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam shekara 1445, wanda ya daidai da 17 ga watan 10 miladiya 2023, wanda yau ce rana da muke karatun littafin La ilaha illallah na Abu Abdullah Muhammad bin Sa'id Raslan daga masallacinmu mai albarka, masallacin Umar bin Al-Khattab da ke unguwar Sarki Amina, jihar Niger. Idan ba a manta ba, muna ci gaba da karatu akan falala na zikiri da la ilaha illallah da sauran zikirai. Yau za mu tashi muna shafi na 109. Za mu tashi inda malin ya ce fa'inda al'arifi na kullahum mujmi'una ala anna tawfiqa alla yakilaka Allah ta'ala ila nafsik wal khidlana an yakilaka Allah ta'ala ila nafsik. Malin ya ce fa innal arifina kullahum, lalle waɗanda suka san Allah sani na haƙiƙa, waɗanda suka san Allah da sunayensa da sifofinsa da darajojinsa da matsayinsa, mujmi'un, gaba ɗaya sun haɗa akan cewa ala anna tawfiqa, akan cewa lallai gamdagatar dacewa, mutum ya zamanto ya dace haƙiƙanin dacewa da sanin Allah, Allah yake laka Allahu ta'ala ila nafsi, kar Allah ya dogarar da kai zuwa ga kanka, kar Allah ya sa ka dogara da wayanka, kar ka dogara da iliminka, kar ka dogara da iyawarka. Duk mutumin da yake da wata falala ko Allah ya sa mai ni'ima ko ci gaba a cikin wasu harkoki, to ya ɗauka wannan falala ce daga Allah, dacewa ce daga Allah. Hikimomin Ubangiji na da yawa. Wani ya fi ka ilimi amma bai kai inda wani ka fi shi ilimi, amma kai da ka fi shi ilimi baka kai inda ya kai ba. Wani ya fi ka kafi wani kuɗi, amma wani a matsayin da Allah ya ajiye shi a sahun masu kuɗi ya wuce ka fintinkau, ya maka fintinkau, duk da an ana lissafin masu kuɗi kana gaba da shi. Kenan ka gane falala ta Allah ce. Allah Maɗaukakin sarki yakan sa falalansa a inda ya dace kuma a inda shi ya ga dama, saboda hikimarsa ta Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala. Da ka dacewa shine kar Allah ya sa ka dogara da kanka. Wal khidlan, taɓewa kuwa, ci baya kuwa, an yakilaka Allah ta'ala ila nafsi, shine Allah ya dogarar da kai ga kanka. Komai ka samu kana ganin wayanka ne, iyawanka ne, hikimarka ne, Dabarunka ne. To wallahi ina gaya maka, in aka tashi maka kwaf ɗaya, sai ka riga rana faɗuwa, sai ka zama abin kwatanci. Don haka shi bawan Allah wanda ya san Allah, idan Allah ya buɗe mai ƙofar ni'imarsa, cewa ike yi hadha min fadli rabbi. E, wannan falala ce daga Ubangiji, wannan ni'ima ce daga Ubangiji, wannan kyauta ce daga Ubangiji. Amma kar mutum ya ɗauki salo irin na kafirai. Ba ku ga ɗan ƙarunu ba? Ɗan ƙarunu da ya ga ya sha kuɗi, yana ganin ya fi kowa kuɗi, da aka zo aka yi mai wa'azi, mai ya ce? Inna ma utituhu ala ilmin indi. Eh, ai wannan ci gaba da kuka ga na samu, da wannan tarin dukiya da kuka ga na samu, wanda Allah Maɗaukaki da yake sifanta irin dukiyan ɗan ƙarunu, sto ɗin da ake tara dukiyarsa, mukullin sto ɗin mutum ɗaya ko biyu ko uku ba sa iya ɗagawa, sai an tara ƙatti madaka tuwo da yawa shine za su iya cicciɓan mukullin su sa a juya a buɗe. Amma da aka yi mai wa'azi ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi, ai wannan tarin dukiyar an bani shine saboda wani ilimi da ni nake da shi, ina da ilimin kasuwanci. To zan je jami'a ne in shekara 4 ko 5, business administration ne ko me kuke kira abu? Eh, da aka taɓewa ce Allah ya sa ka dinga ganin kullum abin da kake samu wayanka ne, iyawanka ne. Ai Allah ya ba mu darasi a rayuwa. Allah ya ba mu darasi a rayuwa. Akwai wanda tare da mahaifinka suka fara neman kuɗi, kuma wallahi bai yi kuɗi ba. Kai ka zo a bayan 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 shi, kai kuɗin da ake nuna ka da yatsa. Hikima ce ta Ubangiji da ya baka, ya baka ne don ya jarabce ka. Ina fata kun fahimta. Da haka sai malin ya ce faman arada Allahu bihi khaira, duk bawan da Allah yake nufin wani alkhairi tattare da shi, fataha lahu baba dhulli wal inkisar, to Allah sai ya buɗe ma wannan bawan ƙofar ƙasƙanta kai da tawalu'u, wal inkisar, da karyewar zuciyarsa a gaban Allah. Yana ma jin kunyar Allah, yana ganin girman Allah irin wannan tagomashi da Ubangiji ya mai, ba wayansa ba, ba dabararsa ba. Wa dawamin luju'i ila Allah ta'ala, da kuma koyaushe yana lazimtar fakewa ga Allah dindindin, kullum yana maƙalƙale da Ubangijinsa. Waliftiqari ilai, kullum yana cikin buƙatuwa zuwa ga Allah, kullum yana neman Allah ya shiga cikin lamarinsa. Wa ru'yati uyubi nafsihi, bawan Allah na ƙwarai shine wanda yake ganin aibin kansa. Duk yadda ka kai da kamala, akwai inda aka tauye ka. To bawan Allah na ƙwarai kullum yana ganin kasawarsa. Wa jahiliha, kullum yana kallon jahilcin kansa. Wa zulmiha, kullum yana kallon ransa mai yawan zalunci ce. Wa udwaniha, kullum yana kallon ransa mai ƙetare iyaka ce, ‘yar ta'adda ce, ‘yar ƙin son zaman lafiya ne. To haka ake so ka zama. Kana mai ƙanƙan da kai sai Allah ya ɗaga ka. Kana mai ƙafafa da jin cewa ai ko dan dole in zama kaza, dole gyaɗa ta yi mai ko ta sha matsa. E, ba ni a kasuwan ƙauye kaza, ba ni a gari kaza, ba ni a gari kaza, ba dole kuɗi ya zo ba. To ko shakka babu wannan bawa ya jahilci waye Allah. Bawan da ya san Allah shine wanda kullum Allah in ya buɗe mai ƙofan falala sai ya ƙara tawalu'u, sai ya ƙara ƙasƙanta kansa, sai ya ƙara jin shi ba kowa ba ne. Shi yasa man tawadha lillah rafa'ahu Allah. Wanda ya ƙanƙan da kansa to wallahi Allah zai ɗaga shi. Amma wanda yake ɗaga kansa to ina gaya maka yana gab da rushewa.
Yace to shine wanda kullun yake kaskanta kansa a gaban Allah, kullun yake dawwama zuwa ga neman mafaka a wurin Allah, yake da buƙatuwa zuwa ga Allah, kuma nan take yake ganin aibin kansa da jahilcin kansa da zaluncin kansa da kuma ƙetare iyaka irin ta zuciya. Wa mushahadati fadli rabbih wa ihsanihi wa rahmatihi wa judihi wa barri wa birrihi wa ghinahu wa hamdihi. Sannan kuma nan take yana mushahada, kaman yana gani da idansa, yana gani da zuciyarsa. Me yake gani? Fadla rabbihi, falalar Ubangiji, wa ihsanihi, kyautatawar Ubangiji, wa rahmatihi, rahamar Ubangiji, wa judihi, kyautar Ubangiji, wa birrihi, alkhairan Ubangiji, wa ghinahu, wadatuwa, wa hamdihi, da godewa Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa duk halin da Allah ya ajiye ka a matsayinka na bawa, to wallahi akwai ni'ima. Ko da makantar da kai yayi, to zaka ga Allah Maɗaukakin sarki a makantarwan ya sa wani ni'ima, ya sa wani falala, ya sa wani jin kai a kai. Duk abin da kake ji yanzu, misali halin da ake ciki, mutum 100,000 nawa kafi, wani bai san awo ba, bai san awo ba, bai san kuɗin mudun shinkafa ba, ko ba haka ba ne? Wani ya san kuɗin mudun shinkafa kuma yana iya aunowa, wani kuma bai ajiye ba, bai ba da ajiya ba, balle ya ma san nawa ne mudun shinkafa don tafi ƙarfinsa. Wani Allah da ya mai wannan sai kuma ya jarabce shi da rashin lafiya, baya iya cin abinci sai an sa masa. Wani baya iya shan wannan iskan da ka rena kake ganin ta kaman abin banza, sai an sa mai oxygen. Subhanallah. Wani kafansa ɗaya, kai kuma naka ga su guda biyu. Wani hannayensa su ne kafafun. Shi yasa wani mai waƙa yake cewa kafafu gatan hannuwa, saboda inda babu kafafu dole hannun ne zaka dinga gurzawa a ƙasa, kuma da shi za a ci abinci, da shi za a yi tsarki, da shi za a yi kaza, da shi za a yi kaza. Saboda ƴan uwa masu albarka, a matsayinmu na musulmai waɗanda muka yadda da Allah, duk abin da Allah ya yanke akan bayi alkhairi. Duk abin da Allah ya yanke alkhairi. In ya baka, ya baka ne dan ya jarabce ka. In ya hana ka, ya hana ka ne dan ya jarabce ka. In ya baka, ya baka ne dan ka yi godiya. In ya hana ka, ya hana ka ne dan ka zama mai ƙoƙari, ya gwada ka. Abin da zaka lura, Allah bai buƙatan abinci, bai buƙatan abin sha, bai buƙatan sutura, bai buƙatan wurin zama, bai buƙatan abin hawa, bai buƙatan duk wani abin da ka san halitta na bai da buƙata. To me yasa ya hana ka tunda baya buƙata? Tunda taskarsa cikakkiya ce, bayarwa bai rage ta da komai. In taskar Allah zai ragu, to idan ka sa yatsanka a cikin teku ka cire, teku ya ragu. Dala in ka sa yatsanka a cikin ruwan teku, kai ba ruwan ko ruwan bokiti, kai ko ruwan roba, yanzu in ka sa hannunka a ciki ka cire, roba ya san an ɗibe shi. To duk abin da ka san Allah yana ba halitta, wallahi ba abin da ya ragu daidai da kiftawa da ido. Kenan dole mu makalkale wa Allah, mu dogara da Allah, mu nema a wurin Allah, shi yake bayarwa. In ka roƙa bai baka ba, akwai hikima. Akwai bayi da Allah yake so ya hana su, saboda yana son ya sada su da rahama. Shi ya san gaba gare ka da baya gare ka da abin da ke samanka da abin da ke ƙasanka. Akwai wanda inda za a ni'imta shi a buɗe mai falalarsa sai ya kafirce. In ma bai kafirce ba sai ya zama ɗan iska. Ko ana ganin shi a sahun gaba sai ya daina, ko ana ganin shi ana sallan jama'a da shi sai ya daina, sai ya koma carry over, wani ma spill over din na sallah. Shi yasa ƴan uwa, in zaka zo sallah, wanke zuciyarka, zaka je gurin Ubangiji. Duk wani damuwarka tattara ta ka aje ta gefe. Yanzu lokaci ne na ibada.
Ka yi sallah da ake kira sallah, wallahi sai ka ji ka zama wani mutum daban. Amma matsalar shine gaskiya muna sallah amma zuciyar tana can wani tasha. Allah ya yafe mana. Malin ya ce fal arifu, wanda ya san Allah, sa'irun ila Allah ta'ala, yana tafiya ne zuwa ga Allah, baina hadainil janahaini, tsakanin wayannan fuka-fukai guda biyu. Fiffiken ganin dukkan falala da rahama da kyauta da ɗaukaka falala ce ta Allah. Kuma nan take yana tuhumar kansa wajen kasawa da gajiyawa da rashin ba Allah cikakken haƙƙin da ya dace ya bashi. Haka ake so ka tafi tsakanin waɗannan fuka-fukai biyu. La yumkinuhu an yasira illa bihima. In dai kai bawan Allah ne na gidi, bawan Allah ne na ƙwarai, to la yumkinuhu, ba zai yiwu gare shi ba, an yasira illa bihima, yayi tafiya ba tare da waɗannan fuka-fukai guda biyu ba. Famata fatahu wahidun minhuma, duk sanda ɗaya daga cikin waɗannan fuka-fukan ya kubuce masa, to fa huwa ka-tayri allazi faqada ahada janahihi, daidai yake da tsuntsun da ya rasa ɗaya daga cikin fuka-fukansa guda biyu. Kowa ya san tsuntsu ba din fuka-fukansa guda biyu ba ne ba zai tashi ba. Inda za a cire ɗaya a bar mai ɗaya ba zai tashi ba. To kenan abin da zai ɗaga ka, ya baka tagomashi, ya baka matsayi, ya ja maka soyayyar Allah, shine zuciyarka ta san Ubangiji haƙiƙanin sanin da ya dace da shi subhanahu wata'ala. Qala Shaykhul Islam Isma'ilu Al-Harawi, babban malamin addinin musulunci da ake kira Malam Isma'ilu Al-Harawi, ya ce al-arif, wanda ya san Allah, yasiru ila Allah, kullun yana tafiya ne a tafarkin Allah, baina mushahadatil minna, tsakanin ganin ni'imomi da baiwa da kyaututtuka da Allah yake wa bayi, wa mutala'ati aibin nafsi wal amal, da kuma binciken aibin ranka da irin aikin da kake yi. Haka ya kamata ka zama. To akwai wanda Allah ya jarabce shi, shi ba aikin, amma shi alƙali ne mai hukunci akan mutane. Shi kuma inda za a kalli nashi, wallahi kare ba zai ci ba. Shi yasa ka lura da kyau, duk mutumin da ya zama mai aibace aibace, to kar ka so ka kalli nashi aikin, sai ka ga wallahi kai kafi shi. Shi yasa ƴan uwa mu san Allah sani na hakika. Shine sai malin ya ce wa hadha ma'ana qaulihi sallallahu alaihi wasallam fil hadith sahih. Ai wannan shine ma ma'anan abin nan da ya zo a cikin ingantaccen hadisin nan da muka karanta a wancan mako. Sayyidul istighfar, shugaban istighfarai gaba ɗaya, annabi ya ce an yaqula al-abdu, shine bawa idan ya zo ya ce Allahumma anta rabbi, ya Allah kai ne Ubangiji na, la ilaha illa anta, babu wani abun bautawa da gaskiya face kai Allah, khalaqatani, kai ka halicce ni, wa ana abduk, kuma ni bawanka ne, wa ana ala ahdika wa wa'adika masatat, kuma ni ina nan a bisa alkawarin da na yi maka, ina nan a bisa alkawarin da kai mun gwargwadon iko zan kiyaye. Na ce na yi imani, a imani akwai sallah, akwai azumi, akwai zakka, akwai sada zumunci, akwai gaskiya, akwai riƙe amana, akwai akwai akwai. Ina nan akai zan yi iyakacin ƙoƙari na in ga na tsare wannan. A'udhu bika min sharri ma sana'at, ina neman tsarinka ya Allah, ka tsare ni ka kare ni daga sharrin abin da na aikata. Abu'u laka, ina tabbatar maka ya Allah, bi ni'matika alayya, da dukkan ni'imominka da kai mu, duk ni'imomin da kai man Allah, ina mai tabbatarwa wannan falalar taka ce, kyautarka ce.
Zaɓinka ne, ganin damanka ne ka bani. Wa abu'u, kuma ina tabbatar bi zambi, da zunubina. Ka gani? Ka tabbatarwa da Allah falala tasa ce, kuma nan take ka dinga tabbatarwa da Allah kai mai laifi ne. To da ka faɗa wa Allah wannan, mai kake so ya maka? Faghfir li, saboda ka gafarta, ka rufe min aibina, ka rufe min zunubina, ka rufe min munanan ayyukana. Innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Lalle yadda lamarin yake, babu mai gafarta zunubai in banda kai Allah subhanahu wataala. Malam ya ce to kun ga a wannan addu'a, fa jama'a fi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, sai ya hada ya tara a cikin faɗinsa da ya ce abu'u laka bi ni'matika alayya, ina mai tabbatar maka da ni'imominka a kaina, wa abu'u bi dhanbi, kuma ina tabbatar da zunubaina. Me ya hada? Baina mushahadatil minna, tsakanin ganin baiwa da Allah ya yi maka, ya baka lafiya, ya yi maka madaidaiciyar halitta, ya rufa maka asiri, ya baka aikin yi, ya baka sana'ar yi, ya sa ka ɗan kasuwa ko ma'aikacin gwamnati ko wani mai wata sana'a, sannan kana samun rufin asiri da shi, sannan kuma ya baka iyali, ya baka 'ya'ya, ya baka muhalli, ya baka abin hawa, ya maka, ya maka, ya maka. Sannan wa mutala'ati aibin nafsi wal amal, nan take kuma mutum yana leƙa aibi da ke tattare da kansa da aikinsa. Shi yasa ko sallah da muke yi, inda watakila za a nuna mana ƙurunƙusuwar da muke a ciki, sai mu ce Allah dai ya karɓa. Shi yasa Abu Hurairah yake cewa mutum zai yi sallah shekara 60, ta yi wa Allah bai taba karɓa ba. Shi yasa ina ganin ƙarfin halinmu, wallahi ina ganin ƙarfin halinmu. Duk abin da za ka yi, ka zama bainal khawfi war raja. Sallah ba dungura bace, sallah ba motsa jiki ba ne, sallah tsantsan ibada ce da ake wa Allah. Ana buƙatan halartowan zuciya da hankali, ana buƙatan natsuwa, ana buƙatan a yi ta cikin sukuni a hankali. Amma za ga mutane da kasan ana zuba musu ruwan zafi. Ko yau na shiga wata makaranta, na je daga ɗaliban makarantar kaf ba su iya sallah ba, malaman su ba su koya musu ba. Kuma ni na fi zargin malaman, kuma ba malaman ba, duka masallatanmu haka muke, tare da liman muke aiki a sallah. Saurin me kake yi? Tun da kai yadda ka bi shi sallah, to ba shi yayi mana kai. In ya ce Allahu akbar, ka bari sai ya gama kabbaransa tsaf, sannan kai ma ka kabbarta. In yayi kabbara za shi ruku'i, tsaya, ƙyale shi ya gama ruku'in shi tsaf, yanzu ruku'i yake, sannan ka zo. Haka ake sallah. Amma liman Allah, wasu sun tafi, wani ya riga shi, wani su tafi tare. Ya jama'a, wallahi bari in gaya maka, kaga sallar nan yanzu ba ma ganinta, to akwai ranar da za a mai da ita wani abu, wani halitta, wani mutum. Ita za ta zo ta yi hira da kai. Idan ba aka saka a kabari, baka da abokin hira, ba ma mai zuwa inda kake. Dukan mun nan galibi in ba wani ne ya mutu ba, wa yake tashi takanas ta Kano ya je ziyara makabarta? Sai jifa jifa, Allahumma in Allah ya sa akwai. Amma galibi in ka gama a makabarta, to wani ne ya sake tafiya. Ba mai magana da kai. In ma an yi magana da kai, ba za ka ansa ba. Amma wannan ibadar da ake so mu kyautata, mu yi ta ga mu ga Allah, ka dinga jin cewa ga ka ga Allah, kai kana ganin Allah, ga ka a gabansa ka tsaya. Idan zuciyarka ba za ta iya hararo maka wannan ba, to zuciyarka ta yadda shi Allah yana ganin ka. Cikin biyu wanne ne matsayin saifi ne?
Kai ka dinga jin kana ganin Allah, ko kuma ka dinga jin Allah yana ganin ka? Na? A ka dinga jin kai kake ganin Allah. A yanzu inda gwamna zai zo mana ziyara a nan, ba muna ganin shi ba? Tsakani da Allah, natsuwar da za mu yi a lokacin da ake sauraron karatun zai fi haka, ko zai daidai da haka, ko zai kasa haka? Tsakani da Allah fa. Masallaci muke, kan mu canza maudu'i. Aha, za ka ji an samu wani natsuwa. Gwamna ya zo masallacin Umar bin Khattab. To kaga ko irin wannan halartowar ba kasafai muke jin shi a zuciyarmu ba sanda muke sallah. Shi yasa mai sallah ake cewa sanda zaka zo sallah ka karkaɗe duk wani damuwa. Kana jin yunwa, zauna ka ci abinci. Kana jin fitsari ko bayan gida, gama da shi. Ka fito sallah, sanda ka ce Allahu Akbar, ka fita a duniya ne gaba ɗaya. Ba ta duniya kake ba. Baka tunanin jarinka, baka tunanin wa kake bi bashi, baka tunanin wani mara lafiyarka, baka tunanin na idar da sallah kaza zan ji. Yanzu gurin Allah ka zo. Kai fa ka ce mai alhamdulillahi rabbil alamin, ya ansa. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu, ya ce bawana ya gode min. Ka ce arrahmanir rahim, mai rahama mai jin kai, bawana ya ce, Allah ya ce bawana ya yabe ni. Ka ce maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako, Ubangiji ya ansa maka ya ce bawana ya girmama ni. Tun daga iyaka na abudu har zuwa wala dhalin. Domin abin da kake cewa, gare ka muke bauta, gare ka muke neman taimako, ka shiryatar da mu hanya madaidaiciya, hanyar waɗanda kai musu ni'ima, su ne annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi, ghairul maghdubi alaihim, ba hanyar waɗanda kai fushi da su aka yi fushi da su ba, su ne yahudu, wala dhalin, ba hanyar batattu ba. Abinda Allah yake cewa da kai, wannan tsakanina ne da kai bawana, abinda ka roƙa an baka. Amma ka san zuciyarka baya halarto wannan tsakani da Allah. Shi yasa matsaloli ba za su rabu da mu ba, damuwa ba zai rabu da kai ba, tagumi ba zai rabu da kai ba. Ai mu dai Allah da ya karɓi ibadan mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam in matsaloli suka yi matsaloli sai ce wa Bilal arihina biha, kai Bilal hutar da mu duniya. Wallahi da sun shiga sallah duk abin da ya dame su sun manta ko menene, saboda daɗin ganawa da Allah. Wato matsalar zuciyar ce ba ta halarto Ubangiji yadda ya kamata. Baka ga Annabi Musa ba da ya zo yake munajati da Ubangiji, da Allah ya tambaye shi, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, menene a hannun daman kan nan kai Musa? Sanda ce Allah ya sani, amma ya tambaye shi. Sai ba Allah an sace asaya, shikenan sanda ta ce. Amma saboda jin daɗin ganawa sai ya saɓi zarce. Ya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha ma'arib ukhra. Wai da Allah ake gaya wannan. Sanda ta ce, atawakkau alaiha, nakan dan jingina da ita, wa ahushu biha ala ganami, nakan yi amfani da ita in karkado wa awakai na ganyen da za su ci, wa liya fiha ma'arib ukhra, akwai ma wasu bukatu daban da nake da sanda. Da Allah ake gaya, me ya ja? Daɗin ganawa da Allah. To wallahi ina gaya maka, inda zuciyar mu sanda muke sallah tana halarto da Allah da liman da mamu, wallahi ina gaya maka, kai ka daina damun kanka, ba kuɗi ba ne arziki, ba kuɗi ba ne arziki. Shi yasa muke wa Allah butulci. So nawa aka ba mutum kuɗi kuma aka jarabce shi da rashin lafiya? Lafiyan da Allah ya baka arziki ne, wani an bashi kuɗin kuma bai da lafiya. Ba kuɗi ba ne arziki. Arziki ya ƙunshi abubuwa da yawa. Lafiya arziki ne, Kafa da Allah ya baka arziki ne, idonka da kake kallo da shi tangaran arziki ne, ‘ya'ya da Allah ya baka arziki ne, musulunci da Allah ya baka arziki ne, abin hawa da Allah ya baka arziki ne. Amma sai ka ga maita irin na mutane da yake mutanen zamani mayu ne, mayun kuma na kuɗi, mayu ba sa ƙoshi. Shi sa annabi ce li kulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almal. Kowace al'umma da irin jarabawa da Allah yake mata. To ni jarabtan al'umma ta kuɗi, kuɗi. Mutum ya ba da uwarsa a yi kidnapping ɗinta don a bashi kuɗi. Duk ba ana yi ba. Ya ba da matarsa, ya ba da ubansa, ya ba da matarsa, ya ba da 'ya'yansa. Mutum ya zama ɗan 419, mutum ya zama azzalimi. Saboda haka ƴan uwa, wallahi mu kyautata alaƙar mu da Ubangiji. Allah na kallon zuciyar kowa, ya san damuwar kowa. Da ka roƙa bai baka ba ya sani, me yasa bai baka ba ya sani, me hikimar ya sani. Kuma sau da yawa in ka roƙi Allah abu bai baka ba, ka fi farin ciki ma sama da ka roƙa ya baka. Saboda da ka roƙa ya baka zaɓin ka ne, da ka roƙa ya hana ka zaɓin shi ne. To da zaɓin ka da zaɓinsa wanne za ka fi so? Allah ya sa mu yadda. Fa mushahadatul minnati, malin ya ce idan bawa yana ganin ni'imomi da baiwa da Allah ya yi masa, tujibu lahul mahabba, to hakan zai wajabta masa san Allah, walhamda wa shukur, zai wajabta masa godiya ga Allah, liwaliyin ni'am, ga ainihin ma'abucin ni'imomin nan, wal ihsan da kyautatawa, wa mutala'atu aibin nafs wal amal, duk sanda bawa kuma ike leƙo aibin kansa da aibin aikinsa, tujibu lahu dhilla wal inkisar, to hakan zai wajabta masa ƙanƙan da kai. Ba za ka zo ka ce na gina gidan marayu, na gina masallatai, duk shekara sai na fitar da zakkan miliyan kaza, duk shekara sai na kai adadin mutane kaza umara, duk watan azumi sai na raba buhun gero, na yi kaza kaza kaza. A'a, bawan Allah baya kallon alherin da yake. Yana daga cikin alamun bawan Allah shine duk abin da kake yi na alkhairi zuciyarka ba ta kallo. Abin da take kallo wanda ka yi dan shi ya karɓa mana. Amma lokacin da kake ganin kima da matsayin abin da ka cire ka bayar, to za ka yi wa Allah gori wata rana. In ba ka yi wa Allah gori ba, to za ka yi wa bayan Allah gori. Shi yasa kamar yadda muka sha faɗa, duk sanda aikin alkhairi ya zo ka shiga ciki, kar ka ce ai na ya auri kaza. In kana da halin na yanzu ma ka bayar, duka amfaninka ne gare ka zai koma. Da haka duk sanda bawa yake ganin aibin ransa da aibin aikinsa, tujibu lahu dhilla wal inkisar, wallahi hakan zai sa ya zama mai kankan da kai, zai sa ya zama mai karayar zuciya a gaban Ubangiji, wal iftiqar, zai zama mai buƙatuwa zuwa ga Allah, wat taubata fi kulli waqt, zai sa ya zama mai tuba a kowane lokaci, wa Allah yara nafsahu illa muflisa, kullun ya dinga ɗaukan kansa matsiyaci. E ma'ana ban tara komai ba, e ban tara komai ba. Kun san iflas ai, wanda annabi yake cewa kun san wane ne al-muflis a cikin al'ummata? Suka ce man la mata'a lahu, wanda bai da kaya, bai da kuɗi, bai da dinari, bai da kaza. Annabi ce al-muflisu min ummati man ya'ti bi sala wa siyam wa Hajj wa zaka, wanda zai zo gaban Allah ga azumi masha Allah tabarakallah, ga sallah, ga nafila, ga zakka, ga sadaka, ga haji, ga kaza ga kaza. Amma abin da zai faru, ko da ya zo gaban Allah ya zo da laifuffuka, ya zagi wancan, ya yi gulman wancan, ya aibanta wancan, ya zubar da jinin wancan, ya yi abubuwa daban-daban. Daman da an tashi kiyama duk wanda kake da ishu da shi yana ganin ka, duk wannan taron ba kai saka bace ba, tare za ku zo. Shi to akwai hakkina, na zo wucewa ya ce mai jin kai, babu yafiya.
Ba sani ba sabo. Shi kenan sai a ce ku ɗebo ku biya shi, sai a ɗebo a biya shi. Wannan ma ya zo a ɗebo a biya shi, wannan ma ya zo a ɗebo a biya shi. To babban musiban shi ne idan aikin da mutum ya yi bai kai a biya waɗanda suke bin shi bashi ba, to yanzu duk wanda ya zo ya koka hakkinsa akan wannan mutumin, sai a ɗebo zunubin wannan gwargwadon abin da ya ɗiba na hakkinsa a duniya sai a lafta masa. Amma kar ka manta ya zo da komai da komai da zai wuce aljanna, sai aka yi rashin sa'a. Ƙarshe haka za a ɗauke shi a yi wurgi da shi a cikin wuta. Shine muflis. Asalin iflas shine kamar yadda za ga kamfani in ya tashi durƙushewa, ai mutane sun zuzzuba jarinsu da sauransu, an turo a zuwa a yi bincike. So yanzu wannan kamfanin yanzu dole a rufe shi. So yanzu za a nemi masu hannun jari, za a mayar musu sauran abin da ya rage, kuma kila a kama mai kamfanin sai ya biya. Dole ya je a sayar da wasu kadarori, a sayar da wasu manyan motoci, a sayar da wasu manyan injina don a zo a biya bashi. Daga nan kamfani ya tashi aiki. To kai a babin Allah kullum ka dinga ganin baka tara komai ba yanzu. Kana azumin Litinin da Alhamis ka ɗauka har yanzu baka yi komai ba. Kana ƙiyamun laili baka yi komai ba. Kana ciyar da miskinai baka yi komai ba. Kana sadakan ɓoye baka yi komai ba. Haka in wannan abin shi zai gadar maka da ka ƙara jajircewa wajen aikata alkhairi. Ina fata kun fahimta. Malin sai ya ci gaba da cewa wa aqrabu babin, ƙofa mafi kusa, dakhala minhu al-abdu ala Allah ta'ala, da bawa zai siɗaɗe ya kuɗe ya shige ga Allah, shine babul iflas, shine ƙofar ganin bai da komai, bai da komai, ko ka tara baka gani. Fala yara li nafsihi halan wala maqaman wala sababan yata'allaqu bihi. Shi mumini kullum baya ganin cewa shi a kansa yana da wani hali, ani mutumin kirki ne, a ka bari a faɗa, aini mai alkhairi ne, ka bari masu faɗa su faɗa, ba kai ne zaka faɗa ba, aini mai ciyarwa ne, aini mai kaza ne. Wala maqaman, baya ganin cewa yana da wani mukami, kai wala sababan ya ta'allaqu bihi, baya ganin yana da wani sababi, wani hanya, wani dalili da ya ratayu da shi. Wala wasilatan minhu yamunnu biha, kai baya ganin yana da wani tsani wanda a dalilin shi har yana da bakin da zai yi gori da shi. Ce in ba dun mu ba kwa zauna a kaza, in ba dun mun tsaya mun kai ruwa rana, mun kai gwauro, mun kai mari, ai da yanzu kaza, ai kaza ne. Wallahi mumini baya haka. Bal yadkhulu ala Allah ta'ala min babi liftiqari sarf. Shi kullum mumini yana shiga ƙofar Allah ne ta hanyar tsantsan mabukaci. Wal iflasil mahd, yana shiga ƙofar Allah ne ta hanyar bai da komai. Dukhula man qad kasara al faqru, wato irin shigan wanda talauci ya karya shi, ya rugurugu da shi. Wal maskanatu qalbahu, kaskanci ya mamaye zuciyarsa, hatta wasalat tilkal kasra, wadda har wannan karayar ta kai ila suwaida'ihi fansada'a, ya kai zuwa ga kirjinsa ya tsage ya dare saboda babu. Wa shamalatuhu alkasratu min kulli jihatihi, wanda wannan karayar ta tattara shi ta dukkan wasu fuskoki. Wa shahida daruratahu ila rabbih jalla wa ala, kuma kullun yana kallon laluransa, matsalolinsa, damuwarsa kullun izuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa kamala faqatihi, da cikakkiyar buƙatuwarsa izuwa ga Allah, wa faqarihi ilaihi. Wa anna fi kulli dharratin min dharratihi adh-dhahirati wal batina faqatan tamma, kuma yana kallon dukkan wani ƙwaya daga cikin ƙwayoyin da ke jikinsa, gashi ne, A'a jini ne, a'a jijiya ce, a'a ido ne, a'a gira ce, mecece. Yana kallon kowanne yana da ainihin cikakkiyar buƙatuwa ga Allah. Wa daruratan kamilatan ila rabbih tabaraka wa ta'ala, yana da cikakkiyar lalura na buƙatuwa zuwa ga Allah. Wa annahu in takhalla anhu, kuma yana jin idan Allah ya wofantar da shi, yayi ko oho da shi, tarfata ainin, daidai da kiftawar idanu, halak, yana jin kawai ya hallaka. Wa khasira khasaratan la tujbar, ya samu karaya, karayan da babu dori. Duk wanda Allah ya watsi da shi, duk wanda bawan da Allah ya fita hanyarsa, duk wanda Allah ya yi fancakali da lamarinsa, to wannan ya yi asara, asaran da babu mai ɗorin da zai iya ɗora shi. To haka ake so kai mumini kullum ka dinga jin kai karyayye ne, irin karayan da ba mai iya ɗora ka, illa an ya'uda Allah ta'ala alaihi, sai idan Allah ne ya komo ta kansa shine zai iya ɗoruwa. Wa ya tadaraka bi rahmatihi, sai idan Allah ne ya riske shi da rahamarsa. Wala tariqa ila Allah ta'ala, wallahi babu wani hanya da zai kai bawa zuwa ga Allah aqrabu min al-ubudiyya. Wallahi wanda yafi kusanci da bawa irin ƙofar bauta, ka yadda da kai da dukiyarka da mulkinka da gidanka da motarka da 'ya'yanka da matanka da komai naka, ka yadda ga baki ɗaya kayan Allah. Yadda Allah ya ce a yi haka za ka sarrafa, ko da a ganinka kai ba haka ba ne, tun da Allah shi haka ya gani ya ce a yi, to za ka yi cikin ƙauna da girmamawa da farin ciki. Tarƙa shi. Wala hijaba aghlazu min ad-da'wa, babu kuwa shamaki, labule wanda yake aghlab, mafi muni gabawa, min ad-da'wa, irin cika baki, buga ƙirji. Ka san mu jarabtar da Allah ya mana kenan, mu jarabtar da Allah ya mana kenan. Duk abin da kake yi yanzu, misali mun yi sallah magariba, alhamdulillah. Waye ce mu yi sallah magariba? Allah. To amma daga kan liman har mamu na ƙarshe, waye isa ya bugi ƙirji ya ce Allah ya karɓa? Wallahi baka sani ba. Amma dai mun yi abin da ya samu a kuma lokacin da ya ce a yi. Yanzu karɓa nashi ne, dalilin da zai sa ya karɓa yana nan, dalilin da zai sa ya ƙi karɓa yana nan. Shi yasa da gaya maka maganar Abu Huraira magana ce da ya kamata ka dinga nazarinta a zuciyarka, ba a sallah ba, a komai za ka yi. Babu wanda iya saiwa Allah tilas, ba wanda isa sa Allah ya karɓi kaza. So duk abin da za ka yi, to ka zama kana taka tsantsan, kana fatan wannan abin da ne Allah ya karɓa, kuma nan take kana tsoron kar Allah bai karɓa ba. To idan Allah ya taimaki bawa da wa'innan ababe biyu, to wallahi zai dinga aiki mai nagarta. In zai yi sallah, zai yi sallah mai kyau. In zai yi azumi, zai yi azumi mai kyau. In zai karanta Qur'ani, zai karanta Qur'ani mai kyau. In zai yi sadaka, zai yi sadaka mai kyau. In zai sada zumunci, zai sada zumunci mai kyau. Saboda yana jin idan Allah na tare da shi, duk abin da ike yi Allah na sane, yana kallonsa. Shi yasa ai zaka ga maratibul iman thalatha wanda muka karanta. Akwai da'ira ta imani, ita ce babban cycle din. Akwai cycle kuma da bai kai ta girma ba, ita ce da'ira ta imani. Akwai kuma ƙaramin cycle, ita ce da'ira ta ihsani. Dukkan mumini musulmi ne, amma ba duk musulmi ba ne mumini. Kun fahimta ai? Dukkan muhsini mumini ne kuma musulmi ne, amma ba dukkan kuma mumini ba ne muhsini. Matsayi ne mai nagarta. Wallahi wannan zai taimake ka in ka fahimci wayannan, ka nesanta kanka da riya. Abinda da yawa ba mu gane ba, dan adam ɗin da kake ganin sa, ko ubangijin da ya mai komai bai ƙyale shi ba, balle dan uwansa dan adam.
Bakin da ya yabo wata rana shi yake mulmulo a shar. Bakin da ya yabo wata rana shi yake kushewa. Dan adam din kenan. Shi yasa duk abin da zaka yi, yi ƙoƙari ka nemi yardan Allah. Yi ƙoƙari ka nemi yardan Allah. Kar ka zo ka yi huɗuba ko ka yi karatu da nufin ka ba wani haushi, ka ɓata wa kanka lokaci. Kar ka zo ka yi sallah ko ka karanta alƙur'ani dan akwai wani a masallaci dan ka burge shi a ce kai wani ashe kaza ne, ka ɓata wa kanka lokaci. Yi ƙoƙari duk abin da za ka yi ka nemi yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da lokaci? To shi kenan mun samu wurin kwana ai. To yan uwa, lokaci ya riga ya cika, nan za mu tsaya. Allah muke roƙo ya tabbatar da digadiganmu akan imani. Allah Ubangiji ya yafe mana dukkan zunubanmu. Abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mana. Allah ya karɓi shahadan ƴan uwanmu waɗanda aka karkashe su a Falasɗin. Allah ka yi mana maganin arnan duniya da munafukan da ke cikin musulunci. Allah Ubangiji ka kawo lokacin da Baitul Maqdis zai dawo hannun musulmai. Allah ka ɗaukaka musulunci akan kafirci. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa iyayenmu da malamanmu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.